Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bintu tana kashe wayar ta samu kanta da shigewa jikin Abdallah da yake sauraron maganarsa da Anty Nafisa. Wani irin numfashi take saukewa mai nuni da cewa ta yi matuƙar razana. Lumshe idanunsa ya yi, lallai wannan mutumin sai sun dage da addu'a a kansa don ya fahimci ya yi matuƙar razana Bintu. To dama duk mutumin da yake mu'amala da jinni ai ya zama abin tsoro, ballantana ga yarinya ƙarama kamar Bintu. Ɗago kanta ta yi tare da cewa mu je na Ɗago kanta ya yi tare da cewa mu je na raka ki. Jinjina kanta ta yi tare da sakinsa, gani ta ya buɗe wannan jakar ya zaro mata dogon hijabi kalar blue mai tsananin kyau. Miƙa mata ya ta karɓa ba tare da wani bincike ba, don yanzu ba wannan ne a gabanta ba. Sawa ta yi sai ya matuƙar yi mata kyau da haska farar fuskarta, wanda har sai da Abdallah ya so kasa ɗauke idonsa a kanta. Cikin tura baki da kuma gajiya da yawan kallonsa ta ce, to mu je mana. Hararar borin kunya ya sakar mata kana ya yi gaba. Binsa ta yi da sauri suka fita daga ɗakin. Lokacin da suka fito falon, tsayawa ta yi tare da ɗan ɗaga murya ta ce, ba za ka karya ba ne? Girgiza kansa kawai yana ci gaba da tafiya. Cikin ƙunƙuni ta ce, kawai sai a sa mutum ya yi wahala kuma a ƙi ci. Wannan ai almubazzaranci ne. Sarai ya ji abin da ta ce, har zai fita sai kuma ya ji ba zai iya fita ba bai karya ba ɗin. Kamar yadda ta faɗa gaskiya ne abin da ya yi. Haka ya yi almubazzaranci. Juyawa ya nufi dining table ɗin, zama ya ɗan zuba chips kaɗan kana ya haɗa tea shi ma kamar na shan jariri. Kallon tea ɗin da ya haɗa ta kana ta ɗan matsa gabansa tare da ɗaukar ruwan zafin. Ta ƙara a cikin cup ɗin da ya zuba. Ɗan kallon ta ya yi ta gefen ido ba tare da ya ce mata komai ba. Ɗauka ya yi ya ɗan sha kaɗan kana ya tura mata, gami da ya mata nuni da ta ɗauka ta sha. Tunawa da ta yi akwai abin da ke gabansa ya sa ta ɗauka ta shanye, don ita ma yunwa take ji. Miƙewa ya wuce gaba ta bi bayansa. Taufiƙa ce zaune ita kaɗai a falon kamar tana jiran wani abu. Idanunta yana kan ƙofar falon Abdallah, wanda hakan ne ya ba ta damar kallon su yayin da suke fitowa. Dukkaninsu babu wanda ya lura da Taufiƙa, shi ya sa suna kusan tsakiyar falon Abdallah ya ɗan dakata saboda jirwayen shayin da ya gani gefen bakin Bintu. Tana ƙarasowa kusa da shi ya dakatar da ita ta hanyar kama kafaɗunta, ya juyo da ita ya zamana tana fuskantarsa. Kallonsa take yi cike da alamun tambaya a kan fuskarta kafin ta gama tunanin dalilin tsayuwar tasu. Ta ji tattausan yatsan shi saman leɓɓanta yana goge mata shayin da bata san da zamansa ba. Taufiƙa kuwa yadda ka san idanunta za su faɗo ƙasa saboda kallon da ta ƙure su da shi. Zuciyarta kuwa kamar za ta yi bindiga ta faso, haka take jin ta. Bata gama fita daga wannan tashin hankalin ba ta ga Abdallah ya ɗora bakinsa saman na Bintu, wanda ya haka ne saboda ankara da Taufiƙan da ya yi da kuma irin kallon tashin hankalin da take musu. Sai hakan ya ba da wani salo na musamman.
Bintu kuwa kamar za ta shiɗe saboda tsananin firgici da mamakin abin da Abdallah yake mata. Shi kuwa Abdallah har ya manta manufar da ta sa shi aikata wannan ɗanyen aikin ga Bintun. Yi yake yi kamar wanda ya samu alewar minti, wani irin kukan baƙin ciki ne ya ƙwace wa Taufiƙa, wanda shi ne sanadin dawo da Abdallah cikin hayyacinsa. Ɗan tsaki ya tare da jan hannun Bintun da ta rasa inda za ta tsoma kanta saboda kunya da takaicin wannan rashin kunya ta Oga Abdallah. Bata iya kallon inda Taufiƙa take ba, ta bi shi kamar raƙumi da akala. Suka fita daga falon, suna fita ya nuna mata hanya da ya mata alamun ta ƙarasa, shi kuma ya ja ya tsaya yana son ya ga ƙulewarta. Dan tuni ya fahimci yadda tsoron mutumin nan ya yi tasiri a zuciyarta. Tafiya take yi a hankali tana waigensa har dai ta ƙure ta kai hanyar da za ta kai ta part ɗin Anty Nafisa. Sai da ya ga ɓacewarta sannan ya nufi wajen motocinsa inda Yahaya yake dakon jiran fitowarsa. Taufiƙa kuwa tashin hankalin da ta shiga babu misali, kuka take da idanunta. Tana jin fargabar tabbatar maganganun Inno, wanda ga shi tun kan a je ko'ina ta fara gani. Wai Abdallah da take tunanin ba zai taɓa kallon macen da ta fi Bintu ba, amma wai shi ne yake wa Bintu irin wannan sumba mai tada hankalin lafiyayyiyar mace. Tun da haka ta faru, tabbas abin da yake faruwa cikin ɗakin ya fi haka. Macen da ta raina kamar Bintu ita ce ta sami kiss ɗin miji kamar Abdallah.
Me yasa Inno ba ta ƙaunar ta har take mata baƙin cikin da yake neman tabbata? Wai shin ya za ta yi da soyayyar Abdallah ne? Anya kuwa ba ƙasƙantar da kanta za ta yi ta je ta nemi soyayyarsa ba? Tunda ta bi kowace hanya ta ga babu riba. Kawai abin da ya fi mata yanzu shi ne ta gwada kissa ko za ta dace. Da wannan shawarar ta goge hawayenta tare da komawa ɗakinsu ta ɗauko wayarta don ƙara neman sani a kan hanyar ƙwatar saurayi ta hanyar kissa. Tafe take tana ɗan waige-waige, kasancewar safiya ce sosai shi ya sa ba ka jin motsin kowa. Sai na kukan tsuntsaye, duk da cewa Bintu a tsorace take amma hakan bai hana ta ƙarfin halin bi ta wajen ɗakin nan ba. Kai tsaye ta ji tana muradin zuwa wajen ko da ba ta shiga ciki ba. Ganin
ƙofar ma zai iya zama abu mai muhimmanci. Tafe-tafe sai ga Bintu ta tsallaka inda babu mahaluƙin da ya taɓa tsallakawa, wanda ko da tsautsayi ya sa ka tsallaka tabbas sai wani abu ya same ka. A cewarsu kenan masu gurin. Ɗan dakatawa ta yi a gurin saboda wani abu da ta ga gilmawarsa kamar mutum. Cike da mamaki ta fara ƙoƙarin tunkarar wajen da ta ga gilmawar saboda yadda abin ya ba ta mamaki. Tunda ta san dai an ce babu wanda yake iya zuwa wajen, to in dai haka ne kuwa bai kamata ta ga wata alama ta mutum ba. Da sauri ta sa hannu ta toshe kunnuwanta saboda wannan kiɗimammiyar ƙarar da ta taɓa ji a wancan karon. Wannan karon ma ita ta kuma sake ji har ta so ta fita wancan karon. Yayin da ta dinga ji wajen yana juyawa da ita. Haka kuma tana ji tamkar ana son janta zuwa cikin wannan ɗakin ta ƙarfi. Ƙara toshe kunnuwanta ta yi tana ciccijewa saboda a yanzu ta tabbatar da janta ake zuwa cikin wannan ɗakin sirrin. Bintu, Allahu ya kare ki daga sharrin masu sharri ya kuma ba ku ikon bankaɗo mana abin da ba a son bankaɗowarsa. Har Yahaya ya tada motar tare da fara yi mata wuta, cike da azama Abdallah ya dakatar da shi. Cikin sauri ya fito daga cikin motar, haka nan ya ji zuciyarsa ba ta amince masa da tafiyar Bintun ba. Tamkar ana ingiza shi haka ya ji yana son ganin ta don jikinsa ya ba shi ba lafiya ba. Tun daga yadda zuciyarsa take wani irin bugu da sauri da sauri. Dafe saitin zuciyarsa ya yi lokacin da ya ji ta yi wani irin bugawa da ƙarfi. Ƙara ɗaga ƙafafunsa ya yi don son isa inda zuciyarsa ke kai shi. Wata gigitacciyar ƙara Bintu ta saka lokacin da ta ganta gab da ƙofar ɗakin, wanda ƙarar da ta yi tamkar a cikin kunnen Abdallah ne. Da wani irin sauri mai haɗe da gudu ya nufi inda yake jin sautin ihun na Bintun. Lokacin ya hango Bintu cikin wannan halin. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ƙoƙarin tsallakawa yake yi amma hakan ya gagara. Kar ku manta fa Bintu ce kawai take da damar shiga gefen ɗakin nan saboda fuwacewa ta Ubangiji da kuma taimakon Baffa Jauro. Buɗe idanunta ta yi lokacin da ta ji yana ƙwala mata kira cikin yanayi na tashin hankali tare da karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Cikin ikon Allah yana ɗaga ƙafarsa sai ga shi Allah ya ba shi ikon shiga wajen. Cikin wani irin hanzari na ƙaƙƙarfan namiji ya finciko hannun Bintun da ake shirin tura ta cikin ɗakin nan tare da ce mata maza ki yi addu'a. Amma ina, tuni ai Bintu ta sume masa saboda tsananin razana da ta yi da wannan al'amarin. Ɗaukar ta ya yi cak tare da fita daga ɓangaren. Yana ƙoƙarin saka Bintu a mota ya ji muryar Daddy Mansur yana cewa, kai kam ka zama wahalalle, kai kenan ɗaukar mace a bainar jama'a? To ai ba sai ka nuna mana kai ɗin ɗan zamani ba ne, tuni mun riga mun sani, don duk wasu alamu sun nuna a tare da kai. Tsayawa Abdallah ya tare da zuba wa fuskar Daddy Mansur ido, yayin da tunaninnika suka bi suka dabaibaye zuciyarsa tare da zargi mai ƙarfi a kan Mansur ɗin. Me yasa yake yawan ganinsa ta wannan ɓangaren ne? Me yake yi a wajen? Meye kuma haɗinsa da wajen? Meye ne kake kallo na haka kamar za ka cinye ni? Ni dai na fi ƙarfin duka a wajenka, babu yadda za ka yi da ni. To kuma ina mai sanar da kai idan har da sa hannunka cikin ɓatan ɗana to kai gaggawar sakar min shi. Idan ba haka ba duk abin da ya faru ka yi kuka da kanka. Yana gama faɗar maganar sai ya ciki tamkar zai tashi sama saboda fushi da kuma sauri.
A hankali Abdallah ya saka Bintu cikin motar, yana shirin shiga sai ga Anty Nafisa cikin sauri. Ta ƙarasa gabansa tana cewa, kamar Bintu na gani a nan. Me ya same ta? Da ƙyar kamar mai ciwon baki ya ce da ita, ta ɗan tsorata ne shi ne ta suma. Da sauri Anty Nafisa ta ce to ai ba sai an kai ta asibiti ba, ko ruwa aka zuba mata ya wadatar. Yahaya ne ya yi saurin miƙa mata gorar ruwa saboda alamar da ya masa. Ɗan zura kansa ya yayyafa mata ruwan, bata wani jima ba kuwa ta sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Sai dai amma a tsorace take. Ganin hakan ya sa shi shiga cikin motar tare da tallafo kanta saman cinyarsa. Shafa kanta ya shiga yi a hankali tare da ɗan hura mata iska saman fuskarta.
Buɗe idanunta da suke rufe ta yi ta zuba su kan kyakkyawar fuskarsa, sai kuma ta ɗan maida su ta lumshe, saboda yadda wasu maganaɗisu ke fitowa daga cikin idanun nasa, suna shigewa cikin nata idon. Anty Nafisa kuwa tana daga waje tana kallon sarautar Allah, ko ta ce wata iriyar ƙauna wadda bata taɓa ji ko gani ba a tarihin rayuwarta. Ga kuma mamakin da ya rufe ta, wai dama wannan muskilin mutumin zai iya tarairayar mace irin haka? To ga shi dai ta gani da idanunta, ba wai labari aka ba ta ba. Duk da ta fahimci kamar Abdallah bai san da wannan zazzafar ƙaunar da yake yi wa Bintu ba. Fitowar Abdallah da Bintu ne ya katse mata tunani, bin su ta kuma yi da wani kallo saboda yadda ta ga Bintun tana wani narkewa Abdallah. Shi kuma sai wani rirriƙe ta yake, duk da fuskarsa a haɗe take, amma hakan bai hana damuwar halin da Bintun take ciki bayyana a saman fuskar tasa ba. Ganin yana ƙoƙarin wucewa da Bintun part ɗin Inno ya sa ta yi saurin ɗan matsawa kusa da su tare da cewa, "I can help her," ta faɗa tana duban Abdallah sama-sama ba tare da ta iya haɗa ido da shi ba. Ci gaba ya yi da tafiya ba tare da ya kula ta ba, ganin haka ya sa Bintu ɗan dakatawa tare da duban su ta ce, "Ka tafi kawai, za mu ƙarasa da Anty Nafisa." Wani irin kallo yake mata wanda har sai da ta kasa jurewa ta shige cikin jikinsa. Ƙasa-ƙasa cikin muskilar maganarsa ya ce, "Kin tabbatar za ki iya? Babu wata matsala?" Ɗaga kanta ta yi tana mai zamewa daga jikinsa, sakinta ya yi kana ya ɗan ja da baya. Ba tare da ya ɗauke idonsa a kanta ba, Anty Nafisa da ta yi mutuwar tsaye da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafunta. Tare da kama hannun Bintu suka fara tafiya don shiga falon Inno. Anty Nafisa ta shiga tsananin mamaki da irin wannan soyayyar da ta hango cikin idanun Abdallah da Bintu. Anya kuwa soyayya za ta bari Bintu ta yi mata abin da ya dace a kan wannan al'amari? To amma dai ba za ta yi saurin karaya ba tunda wannan tunaninta ne ba tunanin Bintu ba. Da haka suka ɗan dangana har zuwa cikin ɗakin Bintun ba tare da kowa ya gan su ba, saboda ba su tarar da kowa a falon ba. Inno tana sashin Alhaji Baba, ita kuma Taufiƙa sun ƙule cikin ɗaki tana nemar wa kanta mafita. Shi ya sa suka shigo ba tare da kowa ya gan su ba. Suna shiga ɗakin Anty Nafisa ta maida ƙofar tare da sa mata key. Zama ta yi gefen Bintun wanda ta shiga duniyar tunani. Gaba ɗaya tunaninta yana kan wannan ɗakin. Ita fa ta sha alwashi ko za ta rasa rayuwarta sai ta gano sirrin ɗakin nan. Wannan abin da aka yi mata ba komai ba ne, ba kuma zai sa ta ji ta karaya ba. Ji ta yi ma tamkar an zaburar da ita a kan al'amarin. Dafa ta Anty Nafisa ta yi tare da cewa, "Bintu, wai me ya faru ne? Tun ɗazun nake jiran ki, ganin ba ki zo ba ne ya sa na biyo bayan ki." Bintu ta ce, "Ba wani abu ba ne ba fa anty. A hanyar zuwa wajenki ne fa na ɗan samu tsautsayi." Sauri ta ta kawar da zancen da cewa, "Anty Nafisa, me yake faruwa ne kike nema na haka da gaggawa?" Take fuskarta ta sauya saboda motsuwar abin da yake ranta. Cikin kama hannun Bintun ta ce, "Haƙiƙa ina cikin tashin hankali mara adadi." A hankali ta shiga zayyana wa Bintu duk abin da ya faru, ta ɗora da cewa, "Tashin hankalina bai wuce yadda zan yi na san abin da Umar yake shiryawa ba. Ban san me yake nufi da mallakawa Gaibu dukiyarsa ba. Na shiga matuƙar ruɗani tare da duhun da nake son ganin haske ko yaya yake." Tun da Bintu ta fahimci inda labarin Anty Nafisa ya dosa, ta manta inda take saboda ruɗewa da tunani. Me yake shirin faruwa ne? Ba dai mijin Anty Nafisa shi ne mahaifinta ba? Wata irin zufa ce ta shiga keto mata yayin da ƙwaƙwalwarta ta ci gaba da yin zagaye tana auna abin da hannu yake nufi da labarin rayuwarta da kuma sunan mahaifinta da Fafi ya gaya mata cikin labarinta, wanda duk ta manta su a baya, sai yanzu komai yake dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Ga sunan da ta ambata ya yi daidai da sunan da mutumin nan ya ambata. Hakan yana nuni kenan mijin Anty Nafisa ita ya mallaka wa dukiyarsa? To ya san da ita ne? Kuma wa ya ba shi labarin an haife ta? Tunaninta ne ya kai kan matar baffanta Fafi da mahaifiyarsu. To ko mahaifinta ya same su? Ko ya same su don ta hanyar su ne kaɗai zai iya samun labari a kansu. Ta hanyar su ne kaɗai zai san cewa Laila ta haifa masa ɗiya mace. To hakan yana nufi da cewa suna raye? Idan suna raye, to suna ina? Bintu fa ta ruɗe, lallai tana buƙatar waɗannan amsoshin a kusa, to amma ai za ta iya samun wasu amsoshin a wajen Anty Nafisa, duk da ta san ba za ta gaya mata komai ba. Amma tabbas tana da yaƙinin Anty Nafisa ta san wani abu a kan mahaifiyarta Laila. Idan ba haka ba, me ya sa ta tashi hankalinta saboda sa hannun? Wata zuciya ta ce, "Bintu, ki nutsu, kar Nafisa ta gano ki.
Don a gurinta za ki samu rabin amsoshinki. Don kuwa ta san abin da ke ba ki sani ba wanda kuma zai iya kasancewa wani ɓoyayyen sirri da ba ta son kowa ya sani. Tabbas dole ki yi ƙoƙarin binciko wannan sirrin. Anty Nafisa ta zamar miki tsanin hawa wanda za ki taka don cimma kyakkyawar manufarki. Da wannan tunanin ta juyo tana daɗa fuskantar Anty Nafisa wanda ta zuba mata ido ba tare da ta katse mata tunani ba. Don a tunaninta ita take lalubo wa mafita. Ɗan numfasawa Bintu ta tare da cewa gaskiya wannan al'amari yana buƙatar dogon nazari. Cikin yanayin damuwa ta ce, haba Bintu, ni da nake ta saurin zuwa gare ki ki bani shawara, amma sai ki ce sai an ja lokaci. Idan wancan shawarar bai gagare ki ba, me yasa wannan zai gagare ki? Kai tsaye Bintu ta ce, saboda ban san makamar zaren ba, ba ni na fara labarin ba, don haka ƙirƙirar shi zai yi min wuya. Cikin tashin hankali Anty Nafisa ta ce, me kike nufi Bintu? Kai tsaye ta kuma cewa ban san komai akan batun yarinyar da aka mallaka wa dukiya ba. Ballantana na baki shawarar yadda za ki ƙwaci dukiyar da aka sa hannu domin shaidar ta zama tata. Wani irin gumi ne mai tafe da wani irin yaji ya shiga sako mata ta ko'ina, gaba ɗaya miyan bakinta ya kafe har wani ɗaci-ɗaci take ji saman harshenta. Hannu ta sa ta ɗan share gumin kan goshinta kana cikin sarƙewa da harshenta ya yi ta ce, yanzu kina nufin in dai za ki warware min wannan matsalar sai na gaya miki wani abu da ya danganci yarinyar? Jinjina kanta Bintu ta cikin ba ta tabbaci, Anty Nafisa ta kuma cewa to idan kuma ban san komai ba fa? Wani irin kallo Bintu ta wurga mata a fakaice kana ta ce, ai na san ba zai yiwu a ce ba ki sani ba. Kin ga fa Anty Nafisa, ni taimakon ki nake yi, kuma ina nema miki hanyar da za ki samu abin da kike nema ba tare da kin sha wahala ba. Idan kina ganin wannan ba hurumina ba ne, babu wata damuwa, sai mu canza shawara. Ta faɗa tana mai fargabar kar ta ɗauki maganarta ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.